Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Malam Habu kenan. Yanzu saboda Allah idan ɗanka aka yi wa haka za ka ji daɗi? Kisan kai fa ta so ta, idan ma Allah ya taƙaita abin da ƙila duk sun rasa ransu. Eh, duk mun san da haka, mu dai don Allah haƙuri kawai za ka yi, tunda ma Allah ya taƙaita abin. Malam Habu kenan, ni fa har yanzu ban fahimce ka ba. Na sa hannu a sako ta, ni kuma jini ɗana ya tafi a banza kenan, shine ban fahimta ba. Yarinyar banza kawai, ni wallahi tun farko ban so auren ba dan dai kawai liƙewa da yi ne, amma idan ba haka ba me ake da 'yar daba? Alhaji a dai yi haƙuri wallahi. Ka san yadda yaran zamani suke sarai, ka haifi mutum ne ba ka haifi halinsa ba. Kuma ni ma kaina ban so a bari Ruki ta sake wani auren ba, tunda ba a riga an gama kashe waccan wutar ba. To amma babu yadda na iya. Kamar yaya? Ban fahimce ka ba Malam Habu. Ina nufin tun daga kes ɗin gidan tsohon mijinta ba a riga an kashe ba. Dama kun san da hakan ne kuka bari ɗana ya aure ta? To mu dai dan Allah haƙuri za ka yi. Tambaya ne baka bani amsa ba Malam Habu. I to dama. Daga nan ne Malam Habu ya zare ya faɗa wa Alhaji Kailani komai akan Ruki, babu abin da ya ɓoye masa. Shiru Abba yana jinjina lamarin haɗi da Allah ya kyauta, sannan ya miƙe haɗi da cewa tashi mu je. Su ma miƙewa suka yi zuwa station ɗin. Suna isa, bayan ya shiga daga ciki ne police ɗin da suka yi tsare da Alhaji Isa suka gaisa, sannan police suka ce, "Alhaji, lafiya?" Abba da ke tsaye ce yana son ganin DPO. Ɗaya daga cikin police mai suna Anthony ba Hausa ne yake ji sosai ba, duk da dama majority ba wai ilimi ne da su, ko da statement ba su iya rubutawa ba, ya ce daga ciki, "But before you enter, let me talk to him." Abba da ke tsaye ce, "Okay sir." Yana shiga ya fito ya ce wa Abba ya shiga, Abba yana shiga suka gaisa. Bayan sun gaisa ne Abba ya ce, "Dama akan kes ɗin nan ne shine na zo a ba da shi beli." DPO Sa'id ya murmushi sannan ya ce, "Amma Alhaji, ka san ko da kai ka yafe, gwamnati suna da nasu haƙƙin ko?" DPO, na san da haka, amma don Allah ku yi haƙuri saboda Allah. Idan yarinya ta dawo garin nan ni da kaina zan kawo maka ita insha Allahu. To Alhaji Kailani, dama duk wannan fighting ɗin dan kai muke yi da kuma kare haƙƙin matsayinsa na ɗan ƙasa ne, amma tun da haka ka ce babu damuwa. Shiru Abba ya bai tanka ba, DPO Sa'id ya bashi wasu fayil ya cike haɗi da sign. Sannan ya sa aka fito da su. Da sauri Malam Habu ya je ya rungume ɗan uwansa, ko kallon sa Abba bai yi ba ya ficewarsa. Bayan fitar ta kabar Fatima, zawarawa sai faman tururuwa suke yi zuwa gunta. Wasu su zo don Allah, wasu kuma don abin da Nasir ya bari ne. Wata yarinya ce yanzu Allah ya wata wani yanayin ne yanzu Allah ya kawo mu wanda Allah ya yi wa mijinka rasuwa, balle yana da abin hannu ko na ce rufin asiri, to fa zawarawa sai ka ture, ba don saboda komai ba saboda kwaɗayin abin da aka bar maka. Idan suka samu wawiya kuma shi kenan sai abin da Allah ya yi, saboda za su yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun aure ka. Bayan aure da ɗan kwanaki ko watanni, daga lokacin za su fara tunanin yadda za su shawo kanka wajen ganin sun cinye ɗan abin da miji ya bar maka. Ba damuwarsu marayun da aka bar ki da su ba ko kuma ke ɗin, a'a, damuwarsu dukiyar da mijinki ya bar miki. Da zarar sun yayi dukiyar shi kenan, dama abin da ya kawo su kenan. Allah ya sa mu dace, ya kare mu da sharrin irin su, amin. Shi yasa yana da kyau mu mata mu kula da kyau don Allah a duk lokacin da hakan ta same mu. Mu yi ƙoƙarin kai hankalinmu nesa da kuma yaƙi da zuciyarmu wajen ganin mun yaƙe ta, saboda ba lallai ba ne ka gane na Allah. Tunda abin ba a goshi yake rubuce ba balle ka ce ka gane na kirki. A lokacin da idan ka ce kana da marayu za ka ji zawarawan sun ce babu komai su amince, bayan an yi aure sun kwashi dukiyar shi kenan. Idan kuma hakan bai samu ba sai ka ga rawa ya canza, da zarar kiɗa ya canza dole rawa shi ma ya canza. Daga lokacin sai ka yi ga a yi ta ɗauki ba daɗi ko kuma ka koma kana ya za ka yi kana da ka sani. Allah ya raba mu da aikin da na sani duniya da lahira, amin.
Ganin hakan ya sa mahaifin Fatima ya same ta har ɗaki lokacin ta idar da sallar isha'i. Tana zaune kan sallaya tana lazumi. Abbanta ya yi sallama ya shigo. Ya sa Fatima shafawa sannan ta amsa da baba kai ne da kanka haka? Wallahi kuwa Fatima ɗita. Sallah kike yi ne haka? I baba amma na idar. Allah ya karɓa amin baba. Fatima dama gunki na zo ni kuma baba i wallahi Allah ya sa dai lafiya. Dama ba wata magana ba ce Fatima maganar zawarawanki ne. Fatima a gaskiya bana jin daɗin yadda kike wulaƙanta su Fatima. Idan ba kya son su bai kamata kina wulaƙanta su ba. Idan kin san zuciya ko bakin wani ai baki san na wani ba. Kuma ke ba abun alfahari ba ne a ce baki daɗe da fita ta kaba ba kika samu manemi ba. Ki duba fa saboda Allah yadda Alhaji Aminu yake ta ziyara a kanki. Wani Alhaji Aminu kuma baba? Alhaji Aminu mana wanda yake aiki a Ministry of Foreign Affairs. Amma yanzu yana zaune a London ne shi da matarsa. Kawai Fatima ta ce. Wallahi Fatima ya kwana biyu yana min maganar ki yana son zuwa amma yana tsoron yadda kike musu zuwa yadda kike wa masu zuwa shi ma ki zo ki masa shi yasa ya zo ta hannuna ya yi min magana ni dai gaskiya Abba ka yi haƙuri kawai. Ya yi haƙuri da mai Fatima. Haba Fatima wace irin yarinya kike so ki zama ne saboda Allah? Yanzu kin gwammace ki zauna haka babu aure?
Kuka Fatima ta sa tana faɗin, ni dai wallahi babu wani auren da zan yi. Saboda Allah dan mijina ya rasu aka ce dole sai na yi wani auren. Ai ni ba haka muka yi da shi. Shi kuma wa Fatima? Alhaji Aminu kowa? A'a shi dai Nasir ɗin. Haba Fatima kanki ɗaya ne kuwa? Yanzu har wani alƙawari kuka yi tsakanin ku ke da shi? I Abba kuma ni ba zan iya cin amanarsa ba. To wallahi baki isa ba Fatima aure kuma dole sai kin yi shi. Fatima na jin haka ta sa ihu haɗi da kiran wayyo Allah na Nasir ka tafi ka bar ni. Nasir wayyo mutuwa na shiga uku na lalace. Ganin irin kukan da Fatima ke yi yasa Abba cewa Fatima kukan ya isa haka dan Allah ni fa ba cewa ne dole sai kin yi aure yanzu ba. Balle ki tara min jama'a. Kina ji na Fatima? Cikin kuka Fatima ta ɗaga masa kai to ya isa haka. Ba na so ina ganin hawaye suna zubowa daga fuskarki kina ji na? Na bar maganar tunda ba kya so amma sai kin bar kukan nan da kike yi. Hannu Fatima ta sa ta goge hawayenta. Daga sannan babanta ya ta janta da hira har ta saki jiki suka yi hira sosai. Mahaifin Fatima ya yi mata hakan ne saboda a rayuwarsa baya son ganin ranta ya ɓaci balle har shi ne ya sa ta kuka da kansa. Yanzu ya ƙyale ta ne zuwa wani lokaci sannan ya sake tuntuɓar ta da maganar. Kuma ya san babu wani alƙawarin da suka yi da Nasir tsabar soyayya da suke wa juna ne kawai ya sa Fatima take faɗin hakan. Tun daga lokacin baban Fatima bai sake tuntuɓar ta da maganar Alhaji Aminu ba. Ko da ya zo iyakacinsa gun babanta kawai a kullum. Haƙuri abbanta yake bawa Alhaji Aminu shi ma da yake waye ne cewa yake babu komai kada ya damu. Yarinya ce wata ran sai labari. Alhaji Aminu ya faɗa hakan ba don abin baya damunsa ba ne a'a. Sai don darajar soyayya da yake yi mata. Alhaji Aminu da matarsa mai suna Mariya haifaffun 'yan Bauchi ne shi da matarsa. Tun bayan samun aikinsa a cikin garin Abuja ne ya ɗauki matarsa da yaransa suka dawo Abuja da zama. Da yaransa guda huɗu. Da yake rayuwar Turawa ne suka yi daga sannan aka tura su London tun daga lokacin. A can yake zaune shi da iyalansa Alhaji Aminu ɗan kimanin shekara 45 zuwa 50. Matarsa kuma sai dai su zo sa'a da Fatima Mariya wacce mace ce mai kirki da mutunci kusan halayensu ɗaya da mai gidan. Sai dai kash mutum tara yake bai cika 10 ba saboda Hajiya Mariya mace ce ba mai son alkhairi ba kuma ba ta so mijinta ya yi shi ma. Da ya gane hakan ko da abu zai baka sai ya duba idan ba ta gun saboda a zauna lafiya. Ba don tsoro ba amma bayan hakan ba ta da kowace matsala. A yau ne 17 ga watan 5 2018 za a shiga kotu da Ruki da Honorable. Ƙarfe 10 sharp suka shigo kotu bayan alƙali ya shigo ne duk jama'ar da ke zaune cikin kotun suka miƙe tsaye. Bayan alƙali ya zauna ne su ma suka zauna alƙali ya buƙaci Honorable ya gabatar da kansa. Bayan Honorable ya gabatar da kansa sannan ita ma Ruki ta gabatar da kanta alƙali ya ce ina lauye-lauyen da ke ƙare Alhaji Ibrahim Barista Alkasim ya ce gani.
Sannan alƙali ya ce, ina lauyan da ke kare Ruki? Ruki ba ta da shi. Alƙali ya ce gwamnatin za ta baki lauya. Alƙali ya umarci Alhaji Imran ya magana haɗi da rantsuwar zai faɗi gaskiya. Ni Alhaji Imran ina zargin tsohuwar matata Ruki da cin amanata. Amana kamar yaya? Tana bin maza da aure na a kanta, haɗi da kwashe min dukiyata. Alƙali ya ce ke Ruki, kina jin abin da tsohon mijinki ya ce yana zargin ki da shi ko? Eh, na ji shi, amma abin da yake zargina da shi ban sani ba. Alhaji Imran, to ka ji abin da ta ce. Wallahi ƙarya take. Idan ta musa hakan ina da shaida. Shaidar yana nan ne? A'a, baya nan, sai dai a bani lokaci na zo da shi. Alƙali ya ce an ɗaga wannan shari'ar zuwa 7 ga watan 6 2018. Ɗaukar Ruki aka yi aka maida ta zuwa gidan maza. Yau ne aka sallami Zahraddeen da Aisha. Su Abba da Yaya Shamsuddin da Hajiya suka kwashi kaya zuwa mota. Har sun haɗe da na Aisha, Zahraddeen ya ce a cire nata kayan, gidansu za ta je. Abba da Hajiya har suna haɗa baki wajen tambayarsa kamar yaya. Ita ma Aishan da ke tsaye a jikinta a mace yake, idanunta duk sun ciko da ƙwalla. Fuska a ɗaure ya ce, na ce ta tafi gidansu. Ko yaya ne? Son kanka ɗaya kuwa? Ƙalau nake Abba. Aure ne da ita ba na yi. Aisha na jin haka ta fashe da kuka. Zahraddeen, wai menene haka ne? Ke Aisha, shige mu je. Na rantse da Allah idan kika shiga motar nan idan ban miki dukan masifa ba, ki ce ba ni ba ne. Wani irin duka kuma Zahraddeen, idan baka kashe in ba kuma kashe ta za ka yi ba? Gara 'yar banza ta mutu kowa ya huta, ni ba kashe ni ta so a yi ba. Wallahi Hajiya ta tafi kawai tun kafin na yanke alaƙata da ita kwata-kwata. Muguwa azzaluma mara jin magana kawai. Wallahi Aisha na tsane ki, bana son ganin ki kwata-kwata, kuma sai Allah ya saka min ni da Zainab. Shiru Abba da Hajiya suka yi. Aisha da ke tsaye dukawa ta yi a gaban Zahraddeen haɗi da riƙe masa ƙafafuwansa tana kuka tana ambaton ka yafe min don Allah. Duk da a riƙe yake amma bai hana Zahraddeen sa ƙafa ya tokare Aisha ta faɗi a ƙasa ba tana kuka. Har ya sake ɗaga ƙafa zai kai mata wani, da sauri Abba ya zo ya riƙe shi. Aka sa shi a mota. Abba ya ce Hajiya ta raka Aisha gidansu kawai. Zahraddeen yana zaune yana faman wuci duk da azabar zafin da yake ji amma bai hana shi bala'i ba. Hajiya ta kama Aisha zuwa mota, su Abba suka yi hanyar gida, ita kuma Aisha da Hajiya suka yi hanyar gidansu Aisha. Suna cikin mota suna tafi Abba ya ce gaskiya son ban ji daɗin abin da kai wa Aisha ba. Haba Abba, baka ji daɗi ba ka ce? To wallahi kaɗan ne mata. In ta sake ta biyo ni gidan nan Allah kaɗai ya san irin abin da zan yi mata, wawuya kawai da ƙiƙiya mara jin magana. It's okay son, kaga baka da lafiya ko ka yi haƙuri haka. Abba kenan. Sauran ita ma Rukin wallahi har gidan ubanta zan tura a kamo ta. Wace Ruki kuma? Ruki mana Abba. Yanzu son duk abin da ne a kanka baka gani ba kenan? Ka yi haƙuri Abba. Ban san ka yi wani abu a kai. Ban san ka yi wani abu a kai ba ne shi yasa. Haba son. Ai ka yi haba son. An aika mata da ɗanyen aiki irin wannan abun ban ɗauki mataki ba. Kai ma ka san sai inda ƙarfi na ya ƙare. Haka ne Abba, na gode. Tun da aka shiga mota Aisha ke yi wa Hajiya kuka, Hajiya ta yi lallashi har ta gaji Aisha ba ta yi shiru ba. Ganin hakan ya sa ta fita harkar ta har suka isa gidansu. Bayan Yaya Nuruddin ya fakin, Hajiya ta taimaka mata ta fito daga motar. Sannan ta riƙe ta har cikin gida. Baban Aisha da ummanta ta yi mamakin ganin sun dawo da Aisha gida saboda ba su san lokacin da aka yi sallama ba. Bayan Aisha ta zauna ne suka gaisa cikin girmama juna. Abban Aisha cikin ƙosawa ya ce yaya na ga Aisha kin dawo da ita nan ba gidan mijinta ba? Aisha na jin haka ta sa kuka, dama ɗan tuntuɓen harshe suka samu da ita mai gidan nata, amma insha Allah idan komai ya daidaita anjima zan zo na ɗauke ta mu tafi. To Allah ya kyauta, amin Hajiya ta ce, haɗi da miƙewa suke sallama ta fita. Su Abba suna gida, bayan Abba ya fito sannan ya riƙe wa Son hannu ya shiga ya fito. Suna shiga ɓangaren Zahraddeen ya Shamsuddin ya ce Abba bai kamata a bar shi nan ba tunda babu kowa. I kuma haka ne. To yanzu abin da za a yi mu kai sa ɗakina kawai. Ɗakin ka kuma Abba? I ɗakina. Kaga ku yanzu ba gida kuke ba balle na ce zan bar sa a ɓangaren ku. Ɓangaren sa kuma babu kowa a gun. To shikenan Abba. Ɗakin Abba suka shiga da kayansa, su kuma suna zaune a falo. Hajiya ta yi sallama.
Ganin sa a falon ne yasa ita ma ta zauna. Duk maganar da suke yi a kansa Aisha, Zahraddeen bai tanka musu ba har suka ƙare. A yau ne Ruki da Zahraddeen za su koma kotu bayan alƙali ya zauna, sannan ya umarci Honorable ya fito. Bayan ya fito ne aka ce Ruki ita ma ta fito. Duk sai da suka fito sannan aka ce idan shaidun da Honorable ya ce zai kawo ya zo ya fito. A jin haka Honorable ya ce i yana kusa. Masinja ya ce ya shigo da shi. Bayan baban mai gadi ya fito ne alƙali yake tambayarsa alaƙarsa. Baba Idi mai gadi ya ce ni dai gadi nake wa Alhaji Imran tsawon shekara 15. Bayan aurensa da Ruki, idan yana Abuja gun matarsa, uwar gidansa, lokaci-lokaci nakan ganta ta yi wanka ta fita. Idan ta fita tun safe ba za ta dawo gidan ba sai dare. Misalin 10. Wani lokacin kuma Alhaji Rufa'i maƙwabcin Honorable wasu lokutan ma har cikin gida yake zuwa. Alƙali ya ce ɗan Alhaji Rufa'i ya shigo cikin Alƙali ya ce Alhaji Rufa'i ya shigo cikin gidan Alhaji Imran shine za ka yi musu mummunan zato? A'a, ba haka ba ne. Ko za mu san dalili? Wata rana bayan Ruki ta fito za ta tafi unguwa ta sallame ni ta fita. Shi ne na leƙa daga waje na ga ashe ita ɗin da Alhaji Rufa'i ne za su fita. Tana fita ya buɗe mata mota suka tafi. Tunda suka bar unguwar ba su dawo ba sai bayan 8 na dare, har ƙofar gida ya zo ya sauke ta. Sannan ya ƙarasa nasa gidan. Dan za ta fita ya ɗauke ta, kuma tana dawowa kaga ya sauke ta, shine kake zargin su? Ka sani ko rage mata hanya ya a lokacin da za ta fita haka? Haka lokacin da take dawowa suka sake haɗuwa ya ɗauke ta a matsayinsa na maƙwabcinsu? A'a, ranka ya daɗe, ba haka ba ne. Muna sauraron dalilinka. Bayan ɗaukar ta da yake yi suke fita, akwai wani lokacin da ya shigo har cikin gidan. Lokacin Honorable baya gari, ina cikin ɗakina na masu gadi, ban san da shigowarsa ba sai fitarsa da na gani. A matsayinka na mai gadi, ta yaya har mutum zai shigo cikin gidan da kake gadi ba tare da ya sani ba? I, lokacin ina ɗaki na kwanta, ban daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ni. Ok, kana so ka ce a cikin bacci kenan ka gano fitar Alhaji Rufa'i? A'a, lokacin ido na biyu. Ka ce kana bacci, yanzu kuma ka ce idon ka biyu. Duk in ji lauyan da ke kare Ruki kenan. I, a lokacin na riga da na tashi daga baccin. Ok, dan ka ga fitar Alhaji Rufa'i daga cikin gidan Honorable shine zaka zargin suna cin amanar mai gidanta ko? A'a, ba haka ba ne. To menene? Kafin hakan ya faru kowa dai ya san alaƙar da ke tsakanin Alhaji Rufa'i da Alhaji Imran. Amma yanzu idan wani abu ya shiga tsakanin shi shine za a kawo wasu abubuwa na sharri a rankaɓawa Alhaji Rufa'i ko? Objection, my lord. Alƙali ya ce a kiyaye. Baba mai gadi ya ci gaba da cewa bayan kwana 2 da ganinsa da na yakan ya sake dawowa gidan Alhaji Imran. A matsayinka na mai gadin gidan, ta yaya aka yi ka bari ya shiga gidan bayan ka san mai gidan baya nan? A'a, ban san lokacin da ya shiga ba ne. Ok, baka san lokacin shigarsa ba, i. Amma ka san lokacin fitarsa kenan. Ko a gun ka nuna rashin ƙwarewa da aikinka. Objection, my lord, a kiyaye. Ok sir, a'a, ba haka ba ne. Haka ne mana Malam Idi, a wallahi. Ko oga ma ya san ina iya ƙoƙarina wajen kare gurin kare haƙƙina na aiki. Ya san kana iya ƙoƙarinka, amma shine har aka shiga gidan ba tare da ka sani ba kenan. Duk a hakan yana mana nuni da ƙwarewar aiki ne? A wallahi ba haka ba ne. To menene? Objection, my lord, ƙorafi bai karɓu ba. Thank you, sir. Ina sauraron ka Malam Idi mai gadi. A ranar da Alhaji Rufa'i ya zo gida, ita kuma Ruki ta aike ni kasuwa. Kenan kana mana nuni da cewa kullum take aiken ka a ranar ne kawai. Wato kana so ka ce ta yi amfani da hakan kenan a matsayinta na wacce ta ƙware da irin wannan harkar kenan. Ta aike ka don ta samu ta shigo da Alhaji Rufa'i ko yaya ito? Ni dai ban ce haka ba, kana dai zargin ta kenan? A'a, ba zargin ta nake yi ba. To menene? A lokacin da Alhaji Rufa'i zai fita daga gidan Alhaji Imran shine na gansa. A lokacin da ka gansa yana fitowa daga cikin gidan, kai kuma kana ina? Na fito daga ɗaki na riƙe da buta a hannu zan yi alwala. Alwalar ƙarfe nawa? Na isha'i. Da ya zo fita, kamar yadda ka ce, ya ganka ko bai ganka ba? Ya ganni har mun gaisa. Kun gaisa? Da kuke gaisawa ya ka ga yanayinsa ya koma a matsayinsa na mara gaskiya? Ito, gaskiya ba zan iya cewa komai a kan hakan ba sakamakon akwai duhu a gurin. Ka ce akwai duhu a gurin, ta yaya aka yi ka gane cewa Alhaji Rufa'in ne? Ai ba ranar ne farkon ganinsa ba kenan, ka daɗe kana zargin shi? A'a, ni ba zargin sa na ce ba. Abin da na gane wa idona ne.
Idan ba zarginsa kake yi ba, to menene? Cikin zafin rai Barista Mudassir ya sake cewa, "Objection, my lord, a kiyaye." "Okay sir." Akwai wata rana ni ma kaina ban san Alhaji Rufa'i yana cikin gidan ba, lokacin Ruki ta sa na kunna mata borehole sakamakon babu ruwa a cikin gida da tankoki. Bayan na kunna zuwa wasu awanni, tankunan suka cika, ruwa yana ta zuba. Ganin hakan shine na je na sanar da ita, idan ta gama sai na rufe borehole ɗin a lokacin. Na yi ta salama babu wanda ya amsa ni, ganin ba a amsa ba ya sa ni komawa da baya, na ce ko dai bacci take yi. Duk da har haka ruwan bai daina zuba ba. Ganin almubazzarancin zai yawa ya sa na sake komawa ne mata salama, babu wanda ya amsa. Ganin hakan ya sa na leƙa cikin falon na ga ko lafiya. Ina leƙawa muka yi karo da su a falo suna rungume da juna. Sun ganka ko ba su ganka ba a lokacin da ka ce ka gan su cikin wannan yanayin? Eh, sun gan ni. Da suka ganka ya suka yi a matsayinsu na marasa gaskiya? Tsawa Ruki ta daka ma ido cewa, "Fita, da izinin wa ka shigo?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.